Ƙasar Iran ta ce tana jiran isowar sojojin Amurka zuwa yankin da nufin ƙwace wani yanki, inda suka tabbatar masu da cewa za su kwashi kashinsu a hannu, kuma ba za su musu daidai ba. Wannan dai na kunshe ne a cikin jawabin kakakin majalisar dokokin ƙasar mai ƙarfin faɗa a ji a wani jawabi da ya yi wa al'ummar ƙasar. Ƙofofin yaɗa labarai na Iran, ciki har da kamfanin dillancin labarai na IRNA, sun ruwaito kakakin majalisar dokokin ƙasar Muhammad Bagher Ghalibaf a jawabi na musamman kan cikar kwana 30 na rikicin da ake zargin Amurka ta fara. A cikin jawabin nasa, Mr. Ghalibaf ya bayyana cewa cikin ƙudurori 15 da aka kafa domin kawo ƙarshen rikicin, Amurka ta zuba zallan muradunta da ta kasa cimmawa a lokacin rikicin, ya kuma ƙara da cewa makiya na nuna alamun sulhu a bainar jama'a yayin da suke shirin kai hari ta ƙarƙashin ƙasa. Dangane da wannan, Mr. Ghalibaf ya bayyana cewa dakarun Iran za su daƙile sojojin Amurka su shiga ƙasar ta ƙasa, daga nan ne za su gane shayi ruwa ne. Kakakin majalisar ya kuma jaddada cewa duk wani ra'ayi cewa Iran za ta miƙa waya ba shi da tushe, inda ya ce a bayanan Iran ba za ta amince da duk wani tozarci ba. Jawabin Ghalibaf na nuna cewa Iran za ta ci gaba da tsayawa kan kanta a rikicin da ake da shi da Amurka, tare da jan hankali ga duk wani ƙoƙari na shigar ƙasar ta ƙasa ko yin tozarci. Wannan ya ƙara tsananta yanayin rikici a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙarshen rahoton kenan. Yazid Aliyu daga sashen Hausa na FBN International.